Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. La famille nigérienne, la famille nigérienne, kamfanin China wanda ke tono mai na petrol cikin Niger ya yi amai ya lashe. La famille nigérienne. Da Allah la famille, ina so ku yi mana partagen wannan bidiyon. Da Allah ku yi partagen ta, ku tura ta gaba saboda ƴan uwa ƴan Niger su ga wannan sako kuma su amfana. La famille, kar ku manta a baya kamfanin China ya aje aiki saboda wasu dokoki da gwamnatin mu ta CNSP ta gindaya bisa kan inda za a tono mai na cikin Niger. La famille nigérienne. To a halin da ake ciki a yanzu, kamfanin China ya dawo cikin gida Niger da ƙudurin ya dawo ne a ci gaba da aiki tsakani da Allah, za ya yi aiki kuma zai bi dukkanin wasu dokoki wanda gwamnatin mu ta CNSP ta gindaya mashi. Gaskiya ne, dama an ce ka kama mutuncin kanka sai mutane su ga mutuncinka. Yanzu da a ce Niger bata ɗauki mataki akan wannan ne masu tono mai inga na China, da yanzu sai abin da suka yi niyya za su zo su yi a cikin ƙasarmu, kuma alhali ƙasarmu ce, arziki kuma namu ne. La famille Nigeria, inda kuma suka ce za su ƙara ma wasu mutane, za su ƙara ma wasu mutane daga cikin 'yan Niger albahashi, kuma za su ƙara musu matsayi a cikin kamfanin da ake tono ɗanyen man fetur na Niger. To masha Allah, masha Allah, duk wannan ne nasara da duk wannan ne ci gaba wanda ake samu silar wannan gwamnati ce tamu mai albarka, gwamnatin General Darme Abdurrahman Tiani. Allah Ubangiji ya ƙara mashi ɗaukaka, Allah Ubangiji kuma ya kare shi, Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka darajar shi inda yake sai.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Lura da abubuwan da suka faru a magana taron da an kai na ECOWAS. ECOWAS sun yi zancen za su haye haɗaka, ƙungiya ta haɗaka ta soza waɗanda za su yi yaƙi da ta'addanci. Amma abin da ya kamata mutum mai hankali ya tambayi kansa, shekara nawa aka ana yin wannan ta'addanci, ECOWAS ba ta yi wannan tunanin ba. Sai yanzu da ta ɓarke, ita da kanta ta tabbatar da ba ta da wani nauyi a idanun duniya. Dan abun da halin da Faransa yake ciki, take ciki a fannin harkan kuɗaɗe, harkan economy kenan, yana tabbatar ma duniya gaba ɗayanta Faransa ta dogara da waɗannan ƙasashen ne guda uku, Niger, Burkina Faso da Mali. Dan da waɗannan ƙasashen ficewarsu zai sa ba zai taɓa tattalin arzikin Burkina Faransa ba, da yanzu Faransa ba ta da hankalinta ba. Sai ga mu da ita a yanzu ta shiga wani ƙarni na bashi wanda duk tarihin duniya ba taɓa yi shi ba. A ƙarƙashin haka, kar a zaka a yaudare ku cewa za a yi wata ƙungiya ta haɗaka wadda za ta yi yaƙi da ta'addanci. Ƙarya ne. Shekarar ta nawa ita wannan ECOWAS in tun tana ya zama tun lokacin da mutanen kirki suke riƙe da ita, wannan abun bai samu ba, sai yanzu da yake mutanen banza na mahi yawansu. Karnukan Faransa, karnukan farautar Turawa ne. Duk da mutane idan mun yi magana suke ganin ba haka ba. Wa kake gani a ECOWAS ɗin mutumin kirki waɗanda ya zama su ne shugabannin ƙasa? Tinubu ne ko Dramane Ouattara? Assalamu alaikum.
Ina gani ko yau sai a ce bayan mun yi shekara 5 muna aiki, muna da abin gaya ma mutane, domin an yi jan aiki, an yi aikin a zo a gani a cikin ƙasar tamu. Duka alkawala da an ka ɗauka yau da shekara 5 an cika su. Ka duba ka gani, na ɗauki alkawalin tabbatar da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ko da yake akwai ƙasashen makwabtanmu da suka fuskanci ta'addanci, kamar ƙasar Libya, kamar ƙasar Mali, kamar ƙasar Najeriya. Alhamdulillah, ka gani Nijar ta zama ƙasa kamar dai tsibiri na zaman lahiya a cikin wannan yanki na ƙasashen Afirka. Ka gani kenan wannan alkawali na zaman lahiya mun cika shi. Bayan shi mun ɗauki alkawali na gyaran ƙasa, na yin hanyoyin mota, hanyoyin mota na kwalta, na ba garuruwa lantarki, na yin jirgin ƙasa. Duk waɗannan alkawala mun cika. Haka kuma mun ɗauki alkawalin ci da 'yan Niger. Akwai tsari na 'yan Niger su ci da 'yan Niger. Wannan shi ma alhamdulillah an cika, domin shekara 5 ba a samu yunwa ba a cikin ƙasar mu ta Niger. Mun ɗauki alkawali kuma na taimaka makaranta, shi ma wannan alkawali an cika. Alkawali na tattalin lafiyar jama'a, shi ma an cika. Alkawali na ba jama'a ruwan sha, shi ma an cika. Haka kuma dangance da ayyukan yi, musamman wajen matasa.
A ya isa, ai mun gani an sha aiki. A haba, ai kowa ya gani ya san an sha aiki.
Wallahi a mulkin Isufu duk wanda ya gani ya san da cewa wallahi Isufu ya ja aiki. Mu da ake kashe muna 'yan uwa sojoji, sarwar gawaki ma koyi su ne ake yi, ba a fitowa a faɗa ma 'yan ƙasa ma ko mutum sun ka mutu. An sha aiki, an sha aiki. Ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar a ina? Mulkin tarayya ta ƙara tukurkushe 'yan Nijar masu sarwa sun kuba mabarata. Su ne Cote d'Ivoire, su ne Benin, su ne ina da ina, wai ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar. A ce muna ɗan tarayya ya ci da ɗan tarayya, mun san da wannan ai. Ai duka mun sani. Ni ma wayes ne. Sannan kuma an ce matsalar tsaro, Nijar ta hi kowace ƙasa wai sauƙi, ta hi Najeriya, ta hi Libi, ta hi ina da ina. To Libi da akwai matsalar tsaro a Libi ne. Libi matsalar su gwamnati. Babu wani ta'addanci a Libi, gwamnati ita ce matsalar ƙasar Libi. Libi cikin yaƙi take, mu kuma ba mu cikin yaƙi. A hito a yi wai wagga magana fa birkice muku ita ne ake yi fa. Ana nuna muku ne a da ɗan Nijar ya ci ɗan Nijar, to yunwa ta zo kenan. Magana jirgin ƙasa, ina kuɗi, ina jirgin, ina jirgin, ina kuɗi, babu jirgin, babu kuɗi. Haba. Ana so a maida muka mu ba mu san aikin da muka yi. Ɗan Nijar ya ci, wa zai ci da wani? Sai dai a mulkin Cani.
Na ga ɗan ƙasa yana hidda wani fastin yana nuna cewar kaf kusan a wagga duniya yanzu babu ɗa mai kamar Ibrahim Traore. Kaga matsalar mutanenmu na ƙasar Nijar kenan, in dare ce ba ki ba gida sai daji. Wani saƙo ne kake so ka fidda ɗan ƙasa, wani saƙo kake so ka isar? Ba ka yaban gwamnatinka amma kana yaban gwamnatin wata ƙasa. Kamar yadda ka ce kai ba ka ƙara kawo labari akan Nijar, ya kamata a ce duka akan ƙasashen AES ka daina kawo labari, duk gidan uban da za ka je ka fitar labari, ka fitar labari. Wannan shine gaskiya. Ba ka yaban gwamnatinka kana yaban gwamnatin wata ƙasa, duk da ba mu adawa da ita. Wani saƙo kake so ka nuna wa mutane? Kana nuna Ibrahim Traore ka babu wani gwamnatin da ya kai shi kishi a wanga zamanin, babu ɗan da uwarshi ta tsugunna ta aihi ɗa mai kamar Ibrahim Traore. Wannan shi ka sani kawai, ko ba gaskiya ba? Wannan shi ka sani. Mu ba mu gwada da gwamnatin Ibrahim Traore, mun gaya muku ba yau ba jiya ba ba gobe ba. Da haka mutanen na Nijar masu son su haɗa hasuma, mu mun san su ɗiyan banza ne, tsinannu ne, ba 'yan ƙasa ba ne ba. Suna so su goga ma wagga gwamnatin, suna so su koya ma 'yan ƙasa ƙin wannan gwamnati tamu ta CNSP, wanda in sha Allah ba za su ci nasara ba kuma ba za su kai wurin da ake buƙata ba. Da haka ɗan ƙasa, dan Allah in mutum zai yi ba da saƙo, ka sani saƙon da kake kafawa kana tura ma duniya ce kake turawa, ba mutum ɗaya ba ne ba. Har kullum ina kira gare ku, ina cewa duk lokacin da za ku kashe kamera, to kusan lokacin da kuka sa kameran nan bakin daɗewar bidiyon nan bai tafi duniya ba in baka fasta shi ba ka ɗora shi a social media. Amma mutane sai su zo suna fastin na daƙiƙanci, na wawanci, na hauka, na jahilci, wata magana mara fa'ida, mara tushe, marar asali. Yanzu wanga shugabannin namu na Nijar in baka yaba musu ba, bai kamata ka ɗauko yabon gwamnatin wata ƙasa ba. Dole ne ho mu ji zahi ba, dole ne mu ji zahi. Duk da mun san gwamnatin Traore gwamnati ce tamu ce, gwamnatin Goita tamu ce, amma in muka ji kai a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ka yabi guda ɗaya baka yabe su uku ba, to mun san da cewa angulu ce da kan zabuwa. Wani saƙo ne kake so ka aika? Yan iska kawai, ɗiyan karuwe, ba ku cikin ƙasa amma kuna ma ƙasa mummunan fata da mummunan alƙabari. Ku kira ma ƙasar ku alƙairi ko kuma ku ƙyale. Gwagwarmayan nan babu wani wanda ya ce dole sai ka yi, ba wani wanda ya ce dole ko da arziki ko ba arziki sai ka. In ka ga dama ka ajiye gwagwarmaya ɗan ƙasa, ba matsala ba ne ba. Don haka mu wadi zami, ɗan ƙasa na gari ba zai iya barin haƙida ta ƙasar shi ba dan an ɓata mai rai. Yanzu ni Allah na tuba na sawarci inda ɓaci rai na social media ya isa yasa in ajiye wayata in ce na daina fastin gaba ɗaya. In na daina fastin kenan dama ba tsakanina da Allah nake ba. Wannan shine saƙon da muke so mu sanar da kai. Amma wannan bidiyo da kake fara yi na yaban Ibrahim Traore, ka riƙa cewa shi kaɗai ne ɗan gwagwarmaya, shi kaɗai ne yake neman inci, shi kaɗai ne ya san inci, shi kaɗai ne ƙasashe suke neman shi, bai zuwa. To ina kake gwamnatin wanda imu a matsayinmu na masu hankali mun gaya muku cewa gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore, Allah yana sama yana gani, Allah ya kare ta gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani ta kare ta. Duk wannan da Assimi Goita da Traore, bari mu gaya mu gaskiya, Tchiani ne ya zama garkuwa gare su, ba su da hwada da kowa. Ka gane? Abin da muke so mu sanar da ku a nan shine, ku tuna cewar Mali nan Niger ta mata katanga da wannan 'yar ta'adda ƙasar Nigeria. Burkina ba ta da wasu mikiya wanda za su zo yanzu su tada mata hankali. To ku tuna mu muna faɗa da 'yan Mali, muna faɗa da 'yan Chad, muna faɗa da 'yan Kamar, muna faɗa da 'yan Kwatano. Abokan faɗa sun rige sun mana yawa. In ga ba jarumin namiji ba ne ke jagoranta wa gwamnatin tamu, da ji yadda muke so mu kai ba ma isa mu kai ba. Wannan shine muke so mu rage ga muku 'yan ƙasa. Bai kamata ba a riƙa samun wani ɗa daga cikin ƙasa yana son ya aika wani mummunan saƙo ga 'yan ƙasa wanda zai tada ma mutanenmu na ƙasa hankali. Wannan shine abba masu. Ku kasance cikin sa mutanen ƙasa cikin ruwan sanyi, ku kasance cikin sa mutanen ƙasa cikin nishaɗi da annashuwa da kwancin hankali da zaman lafiya. Ku riƙa ƙasa kira ma ƙasashen ku zaman lafiya da alkhairi. Wannan sako ɗan ƙasa bai yi ba, kuma wannan gwagwarmaya da ka fara ba ta yi ba, kwata-kwata ba ta yi ba. Ko shi Traoren zai ga wannan bidiyon naka zai ce maka baya goyon bayan ka inga yana jan Hausa. Kuma duk wanda ya ga wannan bidiyon naka ba zai goyi bayan ka ba, saboda abin da kake so nan kana son ka kushe su Cani ne fakat kawai mu warware maka abin, kana son ka kushe su Cani ne ka yi ba kaftin Ibrahim Traore, wanda da ƙarfin Allah wannan gwamnatin duka gaba ɗaya guda ɗaya ce. In aka ce AES, ƙasa ɗaya, jini ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan farraka mu ne kake so ka yi. Da haka mun riga mun gano ka ɗan ƙasa, ya haƙuri da fasfon ɗin nan. Kamar yadda ka ce ba ka ƙara magana akan ƙungiyar, ba ka ƙara magana akan Nijar, to ka wa daraja uwayenka ka daina magana akan AES, dan uwayenka ka daina, dan daraja Annabi Muhammad ka daina. Ku kai mana saƙon ga ɗan ƙasa, dan uwayenka ka daina magana akan ƙasashen AES duka gaba ɗaya. In nasara suka ci, in mami suka ci, gaba ɗaya muna roƙonka dan daraja uwayenka ka daina fasfon akan su. Kawai wannan shine roƙon da muke maka. Ka koma cikin ƙungiyar CEDEAO dan uwarka, kawai wannan shine gaskiya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.